فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا الحمد لله. Yau Lahadi 28 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 25 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Kamar da muka saba yau Lahadi muna karanta wani littafi na Adda'u wad-Dawa daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Malam yana mana bayani game da as-sirat al-mustaqim, wanda yake nuna cewa a kowane wannan addu'a bawa yana matuƙar buƙatar ya roki Allah subhanahu wataala ya sanya shi a hanya madaidaiciya, saboda ayyukan alkhairin da ake so yayi gaba ɗayansu suna shiga cikin as-sirat al-mustaqim. To a cikin alkhairan da ake so mutum yayi akwai wanda bai sani ba ma, akwai wanda kuma ya sani amma bai iya yi, ko dai saboda bai son yayi ko kuma yana son yayi amma ya kasa yi. Haka ayyuka na sharri, akwai wanda bai san sharri ba ne yana aikatawa, akwai wanda ya sani kuma yana aikatawa. To duk yana cikin as-sirat al-mustaqim. Sai ce war rabbu tabaraka wa ta'ala ala siratin mustaqim. Haka ne ko? Allah mahalicci mamallaki mai juya bayansa yana kan hanya madaidaiciya, fi qada'ihi wa qadarihi wa nahyihi wa amrihi, wajen hukuncin da yayi da abin da ya hukunta ya kaddara da haninsa da umarninsa. Da abin da Allah ya ce a yi to shine Siratul Mustaqim, abin da Allah ya ce a bari to barinsa shine as-siratul mustaqim. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim bi fadlihi wa rahmatihi. Yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya da falalarsa da rahmarsa. Wa ja'alahu al-hidayata haythu taslu, kuma yana sanya da sanya shirya da yake yi inda ta inganta. Duk da ga Allah ya sanya shi a hanya madaidaiciya to ya cancanci a sanya shi a wannan hanya din. Wa yasrifu an man yasha'u an siratihi, kuma yana kawar da, yana juyar da wanda ya so daga barin hanyarsa madaidaiciya, bi adlihi da adalcinsa, wa hikimatihi da hikimarsa, li adami salahiyyati mahal, saboda wannan gurin bai cancanci a sanya shi a hanya madaidaiciya ba. Wanda Allah ya shiryar to hikimar Allah da rahamarsa ce ta hukunta ya shiryar da shi saboda dacewarsa. Wanda kuma ya ɓace to hikimar Allah da adalcin Allah shi kuma shi ya hukunta ya ɓace din. Wanda ya shirya, ya shirya ne saboda shirya da Allah ya mai. Shirya kuma an gina, Allah ya gina ta akan hikima da falala. In mutum ya ɓace kuma shi ma ya ɓace ne da hikimar Allah da kuma adalcinsa. Wadhalika mujibu siratihi almustaqim alladhi huwa alayhi. To wannan shine abin da hanyar shi madaidaiciya take wajabtawa wanda Allah subhanahu wataala yake kai. Wa huwa ala siratin mustaqim, Allah yana kan hanya madaidaiciya, a dukkan hukunce-hukuncensa suna kan hanya madaidaiciya. Wa nasaba li ibadihi min amrihi siratan mustaqiman da'ahum jami'an ilayhi hujjatan minhu wa adlan. Kuma ya kafa ma bayinsa daga al'amarinsa, ya kafa musu hanya madaidaiciya, sannan kuma ya kira su gaba ɗaya zuwa ga su zo su bi wannan hanyar, saboda tsayin musu da hujja da kuma adalci. Kowa Allah ya kira shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wallahu yahdi man yasha, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha ila siratin Mustaqim. Allah yana shiryewa zuwa ga gida na aminci, shine aljanna. Wa hada man sha'a minhum ila sulukihi ni'matan minhu wa fadla. Kuma Allah ya shirye da wanda ya kaddara ko wanda ya so zuwa bin wannan hanyar saboda ni'imarsa da kuma falalarsa. Wanda Allah ya ma ni'ima ya ma falala, sai kaga sun samu bin hanya madaidaiciya. ولم يخرج بهذا العدل وهذا الفضل عن صراطه المستقيم الذي هو عليه. Kuma da wannan adalcin da yayi, duk wanda kaga ya bace to adalci an sa shi a hukunci na adalci ne, wanda kuma ya shiryu to an sa shi a hukunci na falala ne. Yasa malamai suke cewa Allah ya mana mu'amala da falalarsa ko ba da adalci ba, domin adalci shine a baka abin da ka cancanta. To asali kuma ɗan adam bai cancanci komai ba, an gane ko? Ba abin da mutum ya cancanta. Amma falala shine a baka abin da baka cancanta ba, amma ƙari kenan ko? So wanda kaga Allah ya shirye to da falala ya shirye da shi, na kuma ya bace to an mai adalci ne, an gane ko? To da adalcin Allah da falalarsa dukansu suna nan akan hanya madaidaiciya, ba wanda ya fita. Lam yakhruj bi hadha al-adl wa hadha al-fadl an siratihi al-mustaqim alladhi huwa alayhi. Sai ya ƙara kafa ma bayinsa wata hanya madaidaiciya din wanda zai kai su zuwa ga aljanna, zai kai su zuwa ga aljannarsa. Summa sarafa anhu man sarafa anhu fi dunya, sannan sai ya kawar da wanda ya kawar akan wannan siradin a nan duniya. Kamar siradi biyu ne kenan, akwai siradi a nan duniya, akwai siradi kuma a lahira. So in ka ga mutum ya wuce siradin lahira to ya tabbata akan siradin duniya, an gane ko? In ga ya karkace a siradin lahira to a nan duniya ma a karkace yake. Gwargwadon yadda mutum ya bi siradin lahira, gwargwadon siradi na duniya, gwargwadon yadda zai tabbata akan siradi na lahira, an gane ko? Wa qama alaihi man aqamahu alaihi fi dunya. Kuma Allah subhanahu wataala zai tsayar da wanda ya tsayar da shi akan siradin duniya. Yani wanda ya tabbata akan siradi a nan duniya ya tsayu akai, don an je lahira ma zai tabbata akan siradi na lahira, an gane ko? Shi ne yake cewa innahuma siratani, siratun fi duniya wa siratun fil akhirah. Siradin biyu ne, akwai siradi a duniya, akwai a lahira. Wa ala qadri sayrika ala sirati dunya yakunu sayruk ala siratil akhirah. Gurgudan irin tafiyar da kake yi a siradin duniya, to irin wannan tafiyar zaka yi a siradin lahira. Kaga siradin duniya akwai da zaka a miƙe ke, bai karkata, yana kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kan tauhidi na haƙiƙa da sunna ta haƙiƙa. To idan mutum ya daidaita akan siradi na duniya, to in ya hau siradin lahira zai daidaita can ma. Sannan akwai wanda suna da sauri wajen bin aikin alkhairi a duniya. Siradin da suke kai suna sauri, kullum aikin alkhairi za ga su ne ‘yan gaba-gaba. Daman Allah ya ce wastabiqul khairat ko wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wasari'u. Da ne ke alkhairi ne sauri ake yi. To wanda ya zama kullum su ne ‘yan gaba-gaba ayyukan alkhairi, duk inda ake aikin alkhairi za ga su ne gaba-gaba. To in an je lahira ma za ga asradi sun fi kowa sauri, saboda saurin da suke yi a nan duniya wajen aikin alkhairi, to shi zai haifar musu da sauri a lahira in sun hau sirat. Daman kamar da hadisi suka tabbata, shi siratin lahira yana da nisa, kuma ana wuce shi da sauri mabambanci. Akwai wanda manzo Allah sallallahu ce zai wuce siratin lahira kaman walƙiya, yana walƙiya take walƙawa haka zai wuce siratin. Kamar ka ce sauri sauri na haske, ka san haske shi yafi komai sauri ko? Zaka ga masana suna lissafin cewa a minti ɗaya haske yana yin tafiyar kilomita kaza masu yawa. To duk akwai wanda za su wuce akan siradi da irin saurin haske. Yadda siradin yana da girman gaske, tunda siradi gada ne, Ala matni jahannam, akan doron jahannam. Ita ko jahannama girmanta yafi duniyar nan, yafi wannan ƙasar da muke kai. Don haka ce za a tsallake ta, kaga ba ƙaramin sauri ake buƙata ba. Sai yasa akwai wanda za a ba su sauri irin na haske, ka tsarka kalbarki kenan, ko ka tarfi. Wasu kuma saurin su kamar kyaftawar ido, kyaftawa da bismillah inji Bahaushe ko, shikenan sai sun wuce siradi kenan. Wasu kuma kan rihi, wasu kuma za su zo su wuce siradi kamar iska, ita ma tana da sauri. Eh, kamar ka ce irin saurin jirgin sama shine ke tafiya kamar iska. Akwai wanda za su wuce kuma ka ajawidil khayl war rikab, akwai wanda za su wuce a guje kamar doki irin mai gudun nan, ko kuma raƙumi mai gudu. Akwai wanda za su wuce kuma kamar gudu irin na mutum, wasu ma tafiya suke, wasu ma jan gindi suke. So wannan saurin da aka ce akwai bambanci tsakanin mutane, ba wani abu ne wanda yake sai ka je can lahira zaka ga ya za a kare da kai. A'a, tun a nan duniya zaka iya ganewa ya zaka yi asirati, zaka wuce da sauri ko zaka yi jinkiri. Ka kalli kanka ya kake wajen aikin alkhairi. Duk sanda ake wani aikin alkhairi, kullun kai ne a gaba ko kullun kai ne a baya. So daga nan zaka gane cewa in ka hau siradi a gaba kake ko a baya. Duk sanda aka kira wani aikin alkhairi, hatta kiran sallah, in an kira sallah shi kake zuwa masallaci, sai ka ji an yi iqama, ko ku wani zumma kana masallaci ake kiran sallah. Haka wajen aikin alkhairi, wajen wa'azi, wajen karatu, duk wani aikin alkhairi, taimakawa da dukiya. So idan kana sauri wajen aikin alkhairi, to da an kawo siradi insha Allah ana sare mutum ya zama wannan sauri din. Hazul qadwa bil qadwa, irin saurin da kake so kai asiradi in ka hau lahira, to irin wannan saurin zaka yi a nan duniya. Allah samu dace. To shine wannan siratani. Sannan kuma idan kana karkacewa ne, ko kuma mutum yana saban Allah, kaga siratin nashi akwai matsala, to wannan saban da yake shi zai zama mai kaman kayoyi kenan, kalalib takhtafu an-nasa bi a'malihim, wasu kugiyoyi da za su dinga fusgan mutane da ayyukansu. So wannan kugiyoyin ayyukan sabo ne da mutum yayi bai tuba ba, to sun za su zama mai kugiya, suna kawo mai cafka, yana kan siratin. Gwargwadon ƙarfin laifin, gwargwadon yadda zai kawo cafka. Wani laifin zai kawo cafka ya yakushe mutum, amma ba tare da ya nufin tura shi cikin wannan ramin ba. Wani kuma laifin zai iya ma tura mutum. Allah kiyaye. Isa manzara ce fanajul musallamun wa najul makdus wa makdushin makdush wa makdusun fi nari jahannam. Allah kiyaye mu. Akwai wanda zai wuce musallam ba tare da ƙwarzane ba, domin bai yi wani laifi mai ƙarfin da bai tuba ba, zai wuce salin alim jikin shi ba tare da wani abu ya kawo mai cafka ba. Akwai wanda zai wuce kuma duk an yakushe shi, ababen kibiyoyin nan ko kuma wannan kalalib din, kugiyoyin da kayoyin sun kawo mai cafka, sun yi yakushe shi, amma dai ya samu ya kauce da kyar. Akwai kuma wanda wannan kugiyoyin sun fi ƙarfinsa, za su ci kukuye shi su ainihin jefa shi wuta. Allah kiyaye mu. So wannan ya ce yasa malaki mana bayani game da sirat, ya ce waja'ala nural mu'minina bihi wa rasulihi wa ma jaa bihi alladhi kana fi qulubihim fi dunya nuran zahiran yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim fi zulmatil jisr. Sai kuma ya sanya hasken mu'minai wanda suka yi imani da shi, waja'ala nural mu'minina bihi, hasken wanda suka yi imani da shi, wa rasulahu, da kuma wanda suka yi imani da manzansa, wa ma jaa bihi, da kuma suka yi imani da abin da manzon ya zo da shi, alladhi kana fi qulubihim, da hasken yana cikin zukatansu ne. To sai ran tashin alkiyama sai aka fito da wannan hasken na zuciya, sai ya zama nuran zahiran, sai ya zama haske ne a fili, yas'a baina aidihim wa bi aymanihim, hasken yana kaiwa ya komo tsakanin gabansu da kuma ɓangaren damansu, ta ko ina hasken ya mamaye su. Hasken imani dama a zuciya ke ko yakan dan bayyana a fuska, ka ce na fuskar shi akwai haske na imani. So wannan hasken yana nan ya cika zuciyar dan musulmi. Ran tashin kiyama sai a fito da shi, sai ya zama ya haska fuskar mutum kuma ya haska mai gabansa, fi zulmatil jisr, a duhun wannan gada din shine siradi ko. Shi siradin yana da duhu, bayan yana da ainihin nisa kuma akwai duhu, ba a iya tafiya akan shi in babu haske. In baka mutum yanzu nan sai ya zame madhabatun ne wa mazalla.
Guri ne na zamiya, so dole sai da haske. So wannan hasken shine za a haska wa mu'mini, yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ko za ga suna cewa Allah ka cika mana hasken mu, watan kada hasken ya mutu kafin mu tsallake. Wa hafiza alaihim nurahum hatta qata'uhu, sai Allah ya kiyaye musu hasken. Ana zuwa siradi sai aka ba su haske, kuma hasken bai mutu ba har suka tsallake siradi. Kama hafiza alaihim al-imana bihi hatta laquhu, kamar yanda ya kiyaye musu imaninsu da suka yi da shi har suka haɗu da Allah. Kamar yadda mumini aka kiyaye mai imaninsa a duniya har ya mutu da imani, to wannan hasken imanin da shi zai hau siradi har ya tsallake mene siradi. Allah samu dace. Wa atfa'a nural munafiqin ahwaja ma kanu ilayhi, amma sai ya kashe hasken munafikai a lokacin da suka fi matuƙar buƙatar hasken. Kama atfa'ahu min qulubihim fid dunya, kamar yanda ya ainihin kashe hasken daga zukatansu a nan duniya. Su munafikai za mu dan ba su hasken, tunda su ma sun ce mu'mini ne a zahiri ko, amma ana zuwa za a hau siradi sai hasken su ya mutu. To wannan yasa wasu mu'mini suka tsorata, suke roƙon Allah, rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ya Allah ka cika mana hasken mu, kada ka sa hasken mu ya mutu kamar yadda hasken munafikai ya mutu. So su munafikai sai hasken su ya mutu, kuma gashi dole a hau siradi. So duk wanda ya kuma ya sa kai ya hau siradin nan ba tare da haske ba, to shakka babu sai ya fada. Allah ya kiyaye mu. Kisa zaka ji munafikan suna kiran mu'mini suna cewa in yaqulu munafiquna yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum, sai a ce musu qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Munafikai za su dinga kiran mu'minai, ku jira mu mu dan haska daga hasken ku. Sai a ce musu ku koma baya, mu ma wannan hasken daga baya muka zo da shi, bayan ana nufin duniya. To suna waigawa kawai sai su ga an yi katanga tsakanin su da mu'minai. Wa qama amal al-usat bi janbatay sirat kalalib wa hasakan taqtafuhum kama khatafathum fi dunya. Kuma ya tsayar ya sanya ayyukan masu saban Allah bi jambatay sirat a gefanni guda biyu na sirat, suka zama kalalib, wasu kugiyoyi, wa hasakan da wasu ƙayoyi, taqtafuhum tana fusgarsu, kama khatafatuhum fi dunya, kama yadda sabo yake jan mutane a duniya, anil istiqamati alaihi, akan daidaituwa akan sirati. Ga mutum ya karkace sha'awa ne ko da saban Allah shi ke sa ya bas hanya madaidaiciya. To wannan saban shine kuma ya zama mai tarnaki akan siratin lahira. Wajala quwwata sayrihim wa sur'atihi alaihi ala qadri quwwati sayrihim wa sur'atihim alaihi fi dunya. Kuma Allah ya sanya ƙarfin tafiyarsu akan wani siradin, wa sur'atahum alaihi, da kuma saurin su akan siradi, ala qadri quwwati sayrihim, gwargwadon ƙarfin tafiyarsu, wa sur'atihim alaihi, da saurin su fi duniya, a nan duniya. Irin saurin da suke a nan duniya da ƙarfin yadda suke tafiya da ƙarfi a duniya kan hanya madaidaiciya, irin wannan saurin za su yi a lahira. So kaga ashe wajibi ne a nan duniya mutum ya zaɓa ma kanshi irin tafiyar da yake so yayi in ya hau sirati. Yasa ba za ka yi mamaki ba a ce akwai wanda za su shiga aljanna wasu sai bayan shekara 500 za su biyo su, saboda girman tafiyar. Tafiya ce mai nisa. So idan ya zama wani yana da sauri, kai baka da sauri. Yanzu wanda aka ce zai wuce siradi, zai wuce siradi da rarrafe, bai fada ba fa, dan aljanna ne amma da rarrafe zai wuce. To kana tsammanin bayan shekara nawa zai wuce siradi? Yanzu a ce wani zai je Lagos da rarrafe, yaushe zai je? Eh, wani zai je a jirgin sama. Kaga akwai bambanci ko? To ballantana siradin girman shi yafi daga nan zuwa Lagos. Allah kaɗai san girman shi. Mu dai hadisin da ya inganta yana nuna girman shi ba na wasa ba ne. Domin hadisi ya tabbata cewa ita jahannaman da ita ce za a shimfiɗa siradin a kanta, sai ka tsallake ta ne sannan zaka shiga aljanna. To girmanta ya kai tana da sarƙoƙi 70,000, sarƙa da aka kama aka ɗaure ta saboda kata kukan kura ta haɗiɗiye mutane, sarƙa 70,000. So kuma kowace sarƙa mala'ikun da aka ba su riƙe sarƙar su ja daga a gurin, mala'ika 70,000 suke riƙe da duk sarƙa ɗaya.
Mana duk saka ɗaya hannun mala'iku 70,000 ne a gurin. To ya girman saka yake? Kun san kuma mala'iku manya ne, ballantana ko mala'ikun azaba ko? Gilazun ne shidadun. To amma a ce duk sarƙa ɗaya mala'ika 70,000 ne zai sa hannunsa. Kuma fa aka ce ya jirruna, suna janta tana jin su. Allah kiyaye mu. Kaga ba ƙaramin girma gare ta ba. Don aka ce ita ce sirati. Kaga tsallake ta yana buƙatar sauri. Isa Allah ke cewa mu yi sauri, mu sauri, duk aikin alkhairi mu sauri. Allah ya ba mu ikon yin sauri. Sai ce wa nasaba lil mu'minina hawdan yashrabuna minhu bi iza'i shurbihim an min shar'ihi fi dunya. Kuma sai kafa wa mu'minai hawdan, wani tafki mai ruwa mai daɗi, yashrabuna minhu, da za su dinga kwankwadar ruwan, bi iza'i shurbihim min shar'ihi fi dunya. Sakamakon a madadin shan da suka yi daga shari'ar shi a duniya. Da kuma mun lafazin shari'a shine ka gangara ka sha ruwa, gurin da ake gangarawa a sha ruwa. To duk wanda ya kwankwaɗi shari'ar musulunci, ya kwankwaɗi tauhidi, ya kwankwaɗi sunna, to in ya je lahira zai kwankwaɗi ruwa na alhaud. In ya sha kenan, in bai sha ba kuma shikenan. Ka san akwai wanda ba ruwansu da shari'a ko? Ya ake shan shari'a? Dole sai ka karatu, ka saurari karatu, kai karatu, ka sha qur'ani, ka sha sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine shari'a ko? To sakamakon shan da suka yi na shari'a, to haka za su sha ainihin wannan ruwan. Shi kuma wannan ruwan za a sha shi ne lokacin da kishi ya kai kololuwa, an daɗe ba a sha ruwa ba. Ka san duk wanda ya mutu ba zai ƙara shan ruwa ba. So kuma gashi an tashi ranar tashi alkiyama, ga tsananin zafin rana, ga tsayuwa, saboda ka kishi zai kai ya kawo ga dukkan mutane. To wannan lokacin ne za a kawo agajin gaggawa ga mumune da suka sha shari'ar musulunci a duniya. Sai a ce to ga ruwan da za su sha, in suka sha ruwan har abada ba za su ƙara jin kishi ba. Allah sa muna cikin su. Wa hurima min ash-shurbi minhu hunaka man hurimahu min ash-shurb min shar'ihi wa dinihi hahuna. Kuma za a haramta shan wannan ruwan. Wa hurima min ash-shurbi minhu, za a hana mutum ya sha wannan ruwan hunaka a can lahira, man hurimahu min ash-shurbi min shar'ihi, wanda aka haramta ya sha shari'a musulunci a nan duniya. Don da bai sha bai kunkudi tauhidi da sunna ba ta hanyar Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa dinihi da addinin sa ha huna a nan duniya, to an je lahira ba zai sha wannan ruwan ba. Yace fanzur ila al-akhirati ka annaha ra'yu ayn. Ya kamata ka hangi lahira, ka dinga kallo lahira kamar kana kallon ta da ido. Wannan abin da malam yake ba mu labari, kaga ashe lahira tana hakaito duniya ne ko? Yani abin da kai a duniya shi zaka samu a lahira. Duk yanda kake a duniya to haka zaka samu kanka a lahira. Hisa yana da sauƙi wa mutum ya makan shi hisabi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Kowa ya dubi ya ga me yayi saboda gobe. Ashe mutum zai yi makan shi hisabi. In dai mutum ba ya yaudari kansa ba, wallahi kowa zai yi makan shi hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yanzu gashi mallam ya mana magana wajen sauri wajen aiki alkhairi. Ai kowa san yake ko? Wajen shan shari'ar musulunci kowa ya san yadda yake. To yadda kake a duniya ɗin nan, kada ka ji tsoron zaka je lahira ba laifin da baka yi ba a ce ka yi, ko kuma ka yi alkhairi a ce baka yi ba. Kullun kana masallaci amma list ya fito a ce ba sunanka. Wallahi sai dai in ba dan Allah kake zuwa masallacin ba. To nan kuwa, amma in dai dan Allah kake zuwa, fala yakhafu zulman wala hadma. A lahira ba mai tsoron zalunci. Zalunci shine a ɗora ma laifin da baka yi ba kawai, baka taɓa yin shan giya ba kawai sai ga sunanka a ce ka sha giya. Ba wannan ala, wannan sai a duniya ko? Nan ne gidan sharri. Wani ya takure takure mulmulo ma wani sharrin da ko a mafarki baka taɓa yin shi ba, sai duniya ko? Amma lahira ba wannan. So nan wala hadman, hadman kuma shine kayi alkhairin kuma a ce baka yi ba. Ba wannan a lahira. A duniya ana yi ko? Mutum yayi aikin alkhairi a ce wallahi ba ga sunanka bai fito ba. A zo albashi a ce ba sunanka. Ya ba sunana alhali kuma na yi aiki, duk ba mu ga sunanka ba. To lahira ba wannan. In dai kayi alkhairi to ba za a tauye ma aikinka ba. Ba wanda ke jin haushinka a lahira. Yani mai hukunci ne wanda ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sani. To duk aikin da alkhairin da kai ko ƙwayar zarra ne kai, saboda adalcin lahira akwai aikin da ma ka manta da shi, amma wallahi sai ka gan shi a ranar.
Sannan na alkhairi ne ko na sharri ne. Har akwai wanda za a zo wajen musu hisabi, sai a zakulo wani aikin alkhairi da su sun manta da shi, sai a ce saboda aikin da kai rana kaza an gafarta ma. Mutum ya ta mamaki, shi ya manta da wannan aikin, ya raina shi, yana ganin ba wani abu ba ne. Sai mu muna nan mun kiyaye shi, asahu Allahu wa nasuhu. Saboda ka lahira duk abin da kai zaka gani, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Saboda ka dinga ganin lahira kamar kana ganin ta da idanka. Wa ta'ammal hikmatallahi subhanahu fi darain, kuma kai nazari, kai ta'ammuli game da hikimar Allah a gidajen nan guda biyu, lahira, gidan duniya da gidan lahira. Ta'lamu hina idhin ilman yaqinan la shakka fihi anna ad-dunya mazra'atu al-akhirah. To a lokacin zaka sani ilimi ne yaqini, babu shakka a ciki, zaka san cewa duniyan nan mazra'atul akhirah, gona ce ta lahira. Anan ne ake shuka. Anan ake shuka dan a girba a lahira. Mazra'a kenan ko? Wa unwanuha, anan duniya ita ce take ma adireshin in ka je lahira ina zaka. Tun daga duniya mutum yake gane ina ya dosa. Wa anmuzajiha, wa unmuzajuha kuma ita ce misalin lahira, namuzaj ne na lahira. Wa anna manazilan nasi fiha fi sa'adati wash-shaqawati ala hasbi manazilihim fi hadhihi ad-dar fi al-iman wal 'amal as-salih wa diddihima. Yace manazilan nasi, masaukan mutane a lahira, fiha a lahira, fi sa'ada wajen samun arziki, wa shaqawa ko kuma tabewa, ala hasbi manazilihim fi hadhihi ad-dar, gwargwadon masaukansu a wannan gidan na duniya. Fil iman, wajen imani, imaninka gwargwadon imaninka a duniya, gwargwadon masaukinka a lahira. Saboda ka shi kanshi imanin ana gwada shi ko? Eh, ana gwada imani kamar da kake gwada nauyinka, a kawo masu sikeli ka hau ka ce kai yanzu fa na rami, da yana 79 ne yanzu kuma na dawo 60. Ba haka ake yi ba? To wani yana yin wannan ko yana ganin nauyin shi gaba yake ko baya. To haka shi ma imani akwai wata na'ura da ake gwada imani. In ka gwada ta zaka gane imanin ka yanzu sama yayi ko ƙasa. Kai ka damu da nauyin ka, wannan ba matsala ba ne. Wani shi nauyi yake duba kawai, yaya nauyi na? Kai gaskiya na rami yanzu, ya kamata abin nan. Wani kuma ce yayi nauyi da yawa ko bara dan fara motsa jiki. Duk wannan ba shi ba ne matsala, yaya nauyin imanin ka yake. Shi ya kamata ka dinga gwadawa. Zan samu ne duk sati ka dinga gwada imanin ka sama yayi ko ƙasa. An gane ko? So shine abin tashin hankalin, ba wai nauyin ka ba na jiki. Eh, duk nauyin ka in mutum ya mutu insha Allah akwai makarar da ta ɗauki mutum, ko ba ka ba? So wannan nauyin ba shi ba ne. Nauyin imani shine karuwa ki ko raguwa ki. Wal amal salih, da kuma ayyuka na ƙwarai, gurgudan imani da nauyinsa da ayyuka na ƙwarai, gurgudan masauki da mutum zai samu a lahira. Wa diddihi ma, ko kuma akasin haka. Wa billahi tawfiq, Allah shi yake datarwa. Yace fa min a'zami uqubati dhunub al-khuruj an as-sirat al-mustaqim fi ad-dunya wal akhirah. Daga cikin mafi girman uquba da zunubi ake ma uquba ta zunubi, to akwai ficewa daga hanya madaidaiciya a nan duniya da kuma lahira. Allah ya kiyaye mu. Za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am.
Kan wannan da kake ta nan hikima farala shari'a, hikima adalci.
Eh. Eh. Eh.
Ta ga musu bayani kafin musulunci.
Eh.
Sai ce ba ko lokaci kuma a ban sha'u ba.
Eh.
Yace da ba ce Allah zai shirya da wanda zuwa aljanna.
Eh. Eh.
Wani ko shi zai shi abin shi ne dan bayani.
Eh. To, a nan wannan wata shubha ce wadda yake dan adam yake kawo ta, amma shi kanshi bai yarda da ita. Misali a ce mutum ya musulunci ce sai Allah ya so ko sai ya hukunta. Haka ne, sai Allah ya hukunta. Amma ka je ka ga lahul mahfuz ne ka gane cewa Allah ya hukunta. Ai ba shiga aljanna ba, hatta arziki shi ma sai Allah ya kaddara zaka yi arziki. Shi ma yarzuqu mai sha ko? To ya zama shi a gida, kai je makaranta, kai karatu, kai je kasuwa. Ka zauna a gida, inna Allah yarzuqu man yasha. Zai yadda? Sai ce a kai sai na je kasuwa. To haka ita ma aljanna take. Ba wanda zai zauna a gida ce ba zai je kasuwa ba, in Allah ya ga dama zai bashi arziki. Ko ya ce ba zai yi aure ba shi. In Allah ya ga dama ya bashi da zai bashi da, ko ya aure ko bai aure ba.
Kaga mutum sai ya yi aure ko? Sai ya sha wahala ya aure. So ka zai manka mamna. Kaga ashe duk abin da Allah ya kaddaro, ya kaddaro mai da sababi. To zaka dan adam a duniya ya san cewa haka abin yake. Amma wasu an zo lahira da sai ce wai a wannan in Allah ya ga dama ya sani aljanna. So in ka zauna haka to wai Allah ya ga dama kenan ya saka auta. Allah ya kiyaye mu. So komai yana da sababi. Kamar yadda abubuwan duniya sai Allah ya ga dama zaka samu, amma kuma sai ka bi mene? Sai ka bi sababi ko? So haka kuma lahira ita ma aljanna sai Allah ya ga dama zaka shiga aljanna, amma kuma sai ka bi sababi. Shine kawai amsar. Na'am. Wa alaikum salam. Eh. Al'umma ne za su fara zuwa ko mala'iku? Ban sani wallahi. Kowa dai zai je, kowa sai ya je. Eh, wallahu a'lam. Na'am. Eh. Eh. To Allah ya sauke. Eh. Kware kuwa. Kware kuwa, tunda har yayi an ji za a ɗauke shi a kashe makwartar musulmi. Ya musulunta ai. Insha Allah duk wanda ya shahada inda ya san me ake nufi da shahada, cewa ita ce ake shiga musulunci da ita, to ya zama musulmi. Na'am. Eh. To a hanyoyi suna da yawa. Daga cikin alamun da ke nuna cewa imani na karuwa ko yana raguwa shine ya kake samun zuciyarka wajen aikin alkhairi. Zuciyarka tana natsuwa da aikin alkhairi ko tana takurwa? Wannan alama ce. Yanzu ana sallah ya kake ji? Kana jin ka takura ka kosa a gama ko kana samun natsuwa? In ana karatun Qur'ani kana jin daɗi da kwanciyar hankali ko kana jin takura? Wannan alamun imani ne. Sannan wajen aikin alkhairi shi karan kansa yana ma sauƙi ko yana ma wahala? Gwargwadon imanin mutum. Yanzu me yasa Abubakar Siddiq ya kawo dukiyar shi gaba ɗaya bayar? Hakan bai mai wahala ba ko? Saboda girman imaninsa. So amma mu da imanin mu bai kai nashi ba, ko kwatan ko rabin rabi bai kai ba, ba za ka iya ɗauko dukiyar ka bayar? Ba za ka iya bayarwa ba. So haka za ka ga akwai mutumin da ƙila matakin ku tsaya a ƙarfi na tattalin arziki, amma sai kaga za ka yi abin da shi ba zai iya ba. So ka fi shi alamun ka fi shi ƙarfin imani. Domin shi imani kamar caji ne, gwargwadon ƙarfin shi gwargwadon aikin da zai mene zai yi. So gwargwadon yadda kake yin ayyuka na alkhairi, to gwargwadon yake nuna ma imanin ka yana da ƙarfi. Sanda ka ja baya, da kana yanzu kuma ka daina, to imanin ne ya ja baya. Allah kiyaye mu. Na'am. To alhamdulillah.
Sha lokacin da ke dandan pen ta musulmai akwai da aka wani shekara na bishin tofa da wata ta gida kan tana lokacin akwai wata wacce a suke a cikin ta juma'a.
Eh. Eh. Eh.
Abubuwan da ke sa mutum gane cewa mun yi wani shekara guda 40 suka sa a ciki.
Imanin shi ya ƙaru. Eh. Eh.
Kai da kanka haka za su sa kai maki.
Za ka maka kamake.
Ka yi sallar azhar, ka yi sallar duka irin za su jera maka shi nan.
Eh.
Ƙarya nawa kai a ranar kaza kaza da suka jera. Wani guda 40 40.
Dama shi imani kullum yana karuwa ta hanyar karuwan aikin alkhairi. Aikin alkhairin kana karuwa, to imanin ka yana mene? Shi aikin alkhairi yani yana da ta'akis ne. Ya alama ce ta imani ya karu. In imani ya karu kuma sai ya ƙara aikin alkhairi. So wannan aikin alkhairi kullum alamu ne na karuwar imani, karuwar shi, raguwarsa kuma alamu ne na raguwa. Na'am. To Allah samu dace. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sakara zai.